Tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara ya rubuta bayanai na yadda ya ɗauki Gwamna Bala ya kai shi wajen Wike don Wike ya taimake shi wajen maganan cin zaɓensa na 2019. So ya taimake shi.
Za mu dubi rikicin cikin gida ne na jam'iyyar PDP. Rikicin da wasu ke kallo ya farraka jam'iyya har ta dare gida biyu.
Daga 1998 har zuwa yau bai taɓa barin PDP ba. Kuma shi kaɗai ne gwamna tilo a Najeriya ya kawo kujerunsa PDP gaba ɗaya daga kan gwamna har ƙasa.
Wane ne shi?
Chief Ezan Nyesom Wike.
Shi kuma Wike kasan cewa yana yaban APC a fili. Gwamnatin Tinubu kenan. Kai kuma kana tare da su, misali baka ganin kawai kai shi ma din ai wannan antifati kuke?
Ni
Tunda ya za a yi kuna nan kuma kuna yaban can?
A'a, ba maganan muna nan muna yabon can. Idan dukansu za su zo su tsaya a kan cewa eh, yanzu za mu bi doka, to ai za a tafi tare. Ni ba faɗa nake yi da kowa ba, amma dai ni burina shine a kiyaye, a tsare dokoki na jam'iyya da na ƙasa da kuma bin umarnin kotu.
Idan wannan rikicin ya ci gaba a haka, wannan shekarar ta ƙare cikin yadda Allah. In aka shiga 2026 shine kusan zafin lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, a yi ta fafatawa saboda jam'iyya ta samu nasara, musamman a kujera ta shugaban ƙasa. Wannan abun ba babban gibi ba ne a wurin ku? In ya tafi a haka ba zai ba ma jam'iyyar adawar ta zama muku jam'iyya mai mulki ta zama ta kada ku a ba?
A halin da ake ciki yanzu.
Shin wannan ci gaba ne na sulhu ko kuwa an kawo wani sabon yunkuri ne a siyasance?